Littafi Sanadin kenan, kashi na ɗaya da biyu, 12 kenan. Littafin da ya samu rubutowa daga Sumayya Abdulkadir Takori, ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi tare da taimako da kuma ɗaukar nauyin Hajiya Fatima a 'yar mutan Kano, wato Anti Baby. A littafi da ya gabata, cikin littafi na ɗaya da ɗaya, mun kwana ne inda ta ce, "Idan zaka bani ina so, in dama goggona ba ta da wadatar 'ya'ya, I'm sure za mu haɗu mu riƙe ta amana." Murmushi ya yi domin ya lura iya gaskiyarta da iya gaskiyarta ta masa furuci cike da wauta da gabunta irin na 'yan fari zai ce mata ko kuma auta. To ni ma dai ban sani ba, amma dai muna cikin littafi na 12 kenan. Dan in ka zagi 'yan fari, to kai ma dai kana sahun namu. Ko kuma dai aikin nasu ne ya zagai ta har ta zamo ga baki ɗaya kuke zama a gaban guggunin nan naku. To wai ma in tambaye ki mana, saboda aiki ne haka kike zama a gaban guggunin naku haka, baki tunanin yin aure? Al'adar ku ne yin hakan ko kuma kawai tsarin ki ne? Ki dube ki ki gani dan Allah, close to 26, ko kunyar ambaton goggo za ta riƙe ku baki ji ba. Bayan ke ɗin ma kanki kin isa ki zama goggon wasu irin su Amina ta. Amina Mas'ud Shira sunan kenan ko? Idan kin amince zaki maye min gurbin babar Amina, ina nufin ina son ki, ina ƙaunar ki, ina buƙatar auren ki, ina ra'ayin auren ki ba don Amina ba. I just love you since tun lokacin da na fara ganin ki, amma fa idan har ban yi miki tsufa ba, ina ƙaunar ki. Ina son dukkanin halayyar ki Amina, waɗanda su ne suka rinjaye ni suka ja ni ga kwaɗayin ki zamo cikin iyalina. Wannan saƙona ne a gare ki da ke da goggo. Na baki kwana 3 ki je ki yi tunani da kyakkyawan nazari, ki yi shawara da goggo. Ban amince ki yi shawara da kowa ba sai da goggo kaɗai. Kwana 3 bai yi kaɗan ba Amina. Don haka Dr. Amina, ki bani amsa cikin kwanaki 3. Amina wadda ta yi mutuwar zaune a wurin tun daga farkon furucinsa, in kin amince ki maye min gurbin babar Amina. Ta daskare ta kasa koda motsi, sai dai abin da ya bata mamaki shine jin wani ɓangare da wani lungu na zuciyarta ya yi sanyi daga azabtar da ita da yake na rabuwa da Amina da babanta. Amma fa idan har ban yi miki tsufa ba. Jin wannan jimlar nasa na gaba ne a wannan karo sai ta yi murmushi. A shekarun nan nasa ƙwarai kam zai yi wa 'yan mata masu shekaru 17, 18 tsufa, amma ba ita da take neman 26 ba nan gaba kaɗan. Kada dai sake-saken zuciyar nan yana nufin tuni zuciyarta ta aminta da soyayya da ƙaunar baban Amina kenan. Mutumin da duniya ke so, ba abin mamaki ba ne idan ita ma tana son shi. Sai dai nata feeling ɗin na daban ne da take ji da na sauran mutanen al'umma irin su yayanta Iliya. Natan a extraordinary, extraordinary, ba wai irin na citizen ga leader ɗinsa ba ne, a'a, ba ta taɓa jin irinsu akan kowa a duniya ba, kamar ma dai suna ajiye ne a wani saƙo da lungu na zuciyarta, jira kawai suke yi a sa kara a zunguro su, kuma a halin yanzu an zunguro su kamar tun dama can an halicce su ne a cikin ƙirjinta. Ta yi nisa a duniyar saƙe-saƙe, ta sunkuyar da kai ƙasa ta kasa ɗagowa, ba ta san lokacin da ya miƙe ya nufi ƙofa ba, sai da ya murɗa mariƙin ƙofar ya ɗan bada wani irin ƙara ta dawo daga duniyar tunaninta. A tsakiyar kanta ta tsinkaye sautin muryarsa yana faɗi, "Idan kin gama kimtsawa, Aƙilu yana jiran ki. Amina, za mu wuce Jikas da ita, ki gaida Iliya." Ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Ta miƙe cikin sanyin jiki ta ci gaba da haɗa yanata yanata da kayan amfaninta. Amina ta yi kukanta har ta gaji, ta bingire, bacci ya kwashe ta a wajen. Wannan dama ta samu ta yi silale da akwatinta biyu, duk kayan sanyawarta da ta tarar a gidan nan wanda ta yi amfani da su a nan gidan, a nan ta bar su, bata ɗauki ko ɗaya ba. Wanda ta zo da shi nata da shi ta tafi. Allah sarki, rayuwa kenan. Ga mu a cikin littafin Sanadin kenan, littafi na 12. To wannan kenan. A ci gaba da labarin namu na littafin Takori, wato Sanadin kenan. A cikin mota suna tafiya bayan gaisawa da Ile direba a ƙilu kai. Ta ji shigowar saƙo wayarta, tana ɗauka tana duba saƙon ko shigowar saƙon kuɗi ne na alert daga kwamishina Usman Turaki. Adadin kuɗin da ta gani ne ya yi mugun bata mamaki. Tsoro ya kama ta fiye da ma na baya ne sun tada hankalinta. Da hanzari ta danna wa malamin nata kira. Dr. Turaki dama ya san za a yi haka, kuma tuni ya shirya karɓan kiran nata, don haka tana kira ya yi murmushi ya ɗauki kiran. "Dr. Amina, ya aka yi ne?" Amina ta feso ajiyar zuciya ta Ta tsani gumin da ya tsatsafo mata a goshi da hankicif. "Doctor, wannan kuɗin sun fi ƙarfi na fa. Menene na sayar muku ne haka? Me na yi muku na wahala haka? Doctor, na fi son iya cikon albashi na kaɗai fa. Goggona za ta yi zargin wani abu wadda dama kullum cikinsa nake a gurinta." Ta jero maganganunta a jere ne babu shan numfashi, amma cikin taushin murya mai cike da ladabi da damuwan da take ciki a fili. Dr. Turaki ya magana cikin muryar kwantar da hankali. "Take it easy, Dr. Amina. Menene na gaya miki sanda zaki fara aikin nan? In ban manta ba na ce miki da ke Allah ya sa ta hannunki za ta samu lafiya. Ina addu'ar tukuicin hakan ya zamo naki ne. An yi haka ko ba a yi ba? Kin yi ƙoƙari sosai akan Amina, ta samu lafiya a hannunki. Idan har Ma'aruf ya mallaka miki rabin abin da ya mallaka, to bai yi komai ba a rayuwa. Sai dai bai yi hakan ɗin ba, ya yi daidai hankali ne da tunani domin kada ya razana ki. Ina so ki sani wane ne gwamna Ma'aruf, Injiniya Ma'aruf Jikas. Wannan tukuici ne da ya baki, kwatan kwatantawa ne kawai, ba wai kankat ba akan sanda yake yi wa ‘yarsa Amina. Ki sanya a ranki iliminki ne ya baki, ba wai Ma'aruf ba. Sanadin kenan. Ki wa mahaifiyarki bayani. Ki yi mata bayani, wannan ba komai ba ne, sakamakon ilimin da ta tsaya miki kika yi ne. Babu matsayin da ilimi baya kai mutum a rayuwa. Sannan a wajen Excellency wannan kamar an fitar da allura ne daga kogi. So relax, relax, please say thanks to Almighty Allah, not Jikas. Amina ta yi murmushi ta sauke wayarta daga kunnenta, tunda ya riga kashe mata jiki, baya son any more word from her. Ƙarin wata kalma daga gare ta, aƙalla ta samu nutsuwa ne na zuciyarta. Yanzu kwanciyar hankali ya zo mata, ta yadda duk abin da ya faɗa haka ne. Daga nan ta shiga tunani, ta zamo ƙaramar attajira mai zaman kanta sanadiyar iliminta, ta samu zuciyar mutum irin Ma'aruf Habibu Jikas sanadin iliminta. Daɗin daɗawa kuma ta samu abubuwa na more rayuwa kala-kala, ta samu ilimi daban-daban a gidan gwamnati wadda za su taimaka mata wajen tafiyar da rayuwarta. Har Aƙilu sai da ya fakin a ƙofar gidansu tana waɗannan tunane-tunane, sai da ta ji motar ta daina motsi sannan ta farga sun iso. "Sai wata rana Aƙilu, sai wata rana, daga yau an gama." Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Yanzu aka fara dai." A fili kuwa cewa ya ranki ya daɗe, mun gode sosai, mun gode, Allah ya kyautata rayuwarki yanda kika kawo ƙarshen matsalar ubangidanmu, Allah ya kawo ƙarshen matsalolinki a rayuwa, Allah ya ƙara wa Amina lafiya. Baba Aƙilu, na gode, amin summa amin, sai wata rana. Ta faɗi haka tana masa baibai yayin da take jin jakarta da kyar sakamakon nauyin da ta yi. Ga wasu tawagar hawaye da suka shimfiɗo a fuskanta, shi kanshi sai da ya namijin ƙoƙari. Kewarsa take yi, zuciyarta tana gaya mata ta rabu da su kenan a rayuwa, ta bar gidan gwamnati har abada, alfarmar ubangidan nan nasu ba mai yiwuwa ba ce a gare ta. Ba shi ne irin mijin da ya dace da ita ba. Ina ta ina ita ina kishi da Laila. Aka ce yaro ka tsaya matsayinka, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka, ka san dai an ce ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta bi akushi kuwa za ta fashe. Jikas as a governor, mijin mata ɗaya, ba mijin mata da yawa ba ne, ba zai yiwu ba. Tunaninta ya fi ƙarfi ne ga cewa shi ɗin ba nata ba ne, nata na zuwa, lokaci ne bai ba. Ra'ayinta da ta tsara wa zuciyarta tun lokacin da ta soma mallakar hankalinta, tana so ta auri mijinta ita kaɗai domin tana da tsananin kishi. Yaro matashi daidai ita wadda bai mallaki komai ba sai kwalin ilimin boko, wadda bai taɓa yin aure ba, a kanta zai fara, wadda za su yi fafutukar rayuwa tare, su gudu tare, kana su faɗi tare, su tashi tare, su tsira tare. Amma Jikas ai mijin mata huɗu ne. A lokacin da ta tuno da alkawarin da ta yi wa Goggo kafin ta fara aikin nan, sai hankalinta ya yi mugun tashi ba kaɗan ba. Duk namijin da ya fara zuwa kowaye za ta bar aiki ta yi aure. Akan haka suka tsaya ita da Goggo, idan ba ku manta ba, kafin ta amince ta yi aiki a gidan gwamnati. Tunowa ta yi da maganganun Honorable da kuma duk yanda suka yi, nan take ta tuno da maganganun Nobel ɗin littafin Laure, wato littafin Zainab Alkali, inda take cewa mafarki kamar ‘ya'ya suke, but not all dreams are born alive, some are aborted, others are stillborn. Mafarkai kamar ‘ya'ya suke, ana yin cikin su, amma ba duka ne ake sa'ar haifansu a raye ba. Wasu tun suna ciki ake zubar da su, wasu kuma babu rai suke zuwa, wasu a mace ne ake haifar su. Idan kuwa haka ne, lallai kam ba lallai ne ka samu duk abin da kake so a rayuwa ba, bare kuma har Ka zauna lafiya. Aƙilu direba dai sai ba da kayanta ya aka shigo mata da su. Ya lura kwata-kwata ma ba a hayyacinta take ba har ta shige gida ta bar kayan. Abin da ya wuce ya wuce, abin da ake cewa kewa dai shine kawai ta sanya ta wannan hali. Ga dukkan alamu akwai wani muhimmin al'amari a tare da ita, kamar yadda suke hasashe daga ubangidan nasu, don sun fahimci wani abu. Jikinsa babu ƙwari ya ja mota ya tafi, shi ma yana kewar Amina, yana addu'a Allah ya maida ita cikin rayuwarsu ba da jimawa ba. Yarinya ce mai matuƙar kirki da girmama manya da ta shigo da shiga zuciya, wadda ba zuciyar Jikas kaɗai ta shiga ba, har waɗanda suke zagaye da shi saboda kyawawan halayyarta. A gefe guda kuwa Gwaggo ne kaɗai ta samu a gida, inda suka yi ta murnan su an suka gaji. Wannan karo ma bata gaya wa Gwaggo adadin kuɗin da yake cikin asusunta ba, ta san Gwaggo tsorata za ta yi ko ta ɗarsa wa ranta wani zargi. Ta dai gaya mata an biya ta albashinta cikakke da kuɗin tattabarunta. Ta ce masa kyauta ne ta bashi, amma ya ce in bata karɓa ba zai maido mata da kayanta. Gwaggo ta ce a'a, ba a yi haka ba, ki karɓa kawai. Murmushi ta, na karɓa Gwaggo. Sun yi sallar isha'i a daren ranar. Bayan Amina ta idar da sallah da ya shafa'i da wuturi, ta ji wayar tana ƙara, ta ɗauka ta duba, mai kiranta Hajiyan Jikas ne, kamar kuma yadda ta adana sunanta shi yake yawo a fuskar wayar. Ta juya ta kalli Gwaggo, sai ta ga lazumi take da cikakkiyar nutsuwa da ladabi mai yawa ta amsa kamar yadda ta saba amsawa Hajiyar waya. Assalamu alaikum Aminatu. Amin wa alaikum salam Hajiya, ya Amina? Hajiya ta ce kya bari mu gaisa aiko uwa mai Amina. Kwana 3 baya ya kamata na bugo miki tun sanda na ji Amina ta miƙe akan ƙafafunta. To garin na kira ki ne ban samu ba, garin zumuɗi da farin ciki ne hannun nawa yana karkarwa na jifa da wayar tawa a ruwa ta tarwatse ta lalace. Yanzu ne da ya zo ya haɗo mini da wata, tana nufin Ma'aruf kenan. Ubangiji shi ya nufa, amma da ƙoƙarinki da kuma sadaukarwarki, hakika babu abin da za mu ce miki sai dai mu ce mun gode, mun gode, madalla Amina. Ki bani mahaifiyar taki in tana kusa mu gaisa. Amina ta miƙa wa Goggo Hajiyan Jikas. Ba tun yau ba Goggo Hauwa ta san Hajiya sosai. Amina ta sha haɗa su a waya suna gaisawa idan ta zo ƙarshen sati. Hajiya ta kira ta a waya da sassanyen murya suka gaisa, inda ta mata godiya akan taimakon da Dr. Amina ta ba wa jikar ta. Goggo ta ce babu godiya tsakaninmu, ai wannan aikinta ne, ko ba ta yi wa Amina ƙarama ba in za ta yi wa sauran al'umma, ko da babu sisi, balle Amina da aka biya ta. Ita dai Hajiya Saude godiya kawai ta yi, inda ta ƙara yin godiya suka yi sallama. A ganin ta ba su da abin da za su biya Amina da duk tarin dukiyar da suke da shi. A gefe guda kuwa, kwana ɗaya, kwana biyu, Amina ba ta da kuzari, ta rasa ƙwarin gwiwar da take da shi, ta kasa isar da saƙon Ma'aruf zuwa wurin Goggo. Ta bar wa zuciyarta wannan al'amari ne mai matuƙar girma da ya tunƙaro ta. Ta kasa aiwatar da abin da ta saba yi yadda ya kamata saboda tunanin amsar da za ta baiwa Excellency da ƙwarin gwiwar sanar da Goggo. Tuni da zuciyarta ta riga ta gama nitso da ninƙaya a cikin masifar so, so irin wanda ba za ta iya fassarawa ba. Ta tuno da ignoring na fassarar abubuwan da take ji da gangan haka da ta yi akan Ma'aruf da ƙalubale kala-kala marasa madafa ba shi ne daidai a gare ta ba da dai sauransu. Wannan da waɗancan ɗin ta yadda ta fassara su da son Ma'aruf ne kawai. Idan dai akwai abin da ya fi daidai to Ma'aruf ɗin, Ma'aruf Jikas shine daidai. Ta yarda da Zainab Alƙali a littafinta da ta yi bayani, tabbas wanda ba lokaci ɗaya ke shiga zuciyarta ba, ya daɗe yana kasara ta, yana huda ƙasusuwa da ɓargon jikinta a hankali a hankali like biological virus. Bata bashi muhimmanci ba tun daga lokacin da ya so samun muhalli a jikinta, domin sanin cewa ba abu ne da zai taɓa yiwuwa ba. Zuciyarta yaudaranta kaɗai take, domin bata taɓa ganin wata alama da take nuna mata haka daga Ma'aruf Jikas ba, mutumin da ko cikakken kallo baya iya yi mata. A hankali suka soma shaƙuwa, shaƙuwa mai matuƙar yawa akan siyasarsa. Duk da haka dai babu wata alama makamanciyar wanda ta ganta tsakaninsu. Sannan kuma takan tuno da matarsa 'yar ƙwalisa Laila. Ina ita ina shiga kishi da wannan ƙasaitacciyar mace wadda bata ajiye kanta a nan kusa ba. Yaushe ne ma za ta kai kanta wannan matsayi banda giggiwa irin na zuciya? A gefe guda kuwa tana ji kamar lokacin yin aurenta ya wuce, babu wanda zai ƙara cewa yana son ta daga shekaru 26. Tunanin komawa ƙaro ilimi shine ya tsirsu a ranta da zaran ta bar gidan gwamnati. Don haka kawai ta ɗauko gingimemen bulo da dutse ta danna gurbin da ke ɗarsuwa na soyayyar Ma'aruf a zuciyarta.
A baya kenan fa, aikin makaro. Kwana 3 baya da ya furta neman soyayyarta da ra'ayinsa na son aurenta da kansa, ba waya babu aike, baki ɗaya sai ta ji kamar an sauke wannan bulo da dutse ne da ta adana tsofaffin ajiyarta, inda suka fito suka yi yabanya koriya sharshar suka lulluɓe zuciyarta ga baki ɗaya. To amma da wani harshe za ta iya gaya wa Goggo? Ta yaya Goggo za ta ɗauki al'amarin nan? Kada ta zarge ta da cewa dama can soyayya take yi ba wai aiki ba. Duk da dai ta san goggonta za ta yadda, ta yadda da ita 100%, hasashen zuciyarta ne wannan kawai. Ga baki ɗaya maganar da take yi dai kunyar Goggo take ji, bari ta yi shiru abinta kawai. Ina ma zai ganta har ma ya buƙaci jin amsa daga bakinta. Ta san yawan ayyukan da suke gabansa ba zai bar shi ma ya tuno da wata wai Dr. Amina ba, don haka kawai ta linke bakinta da super glue ta shiga sabgoginta da kula da tattabarunta. Lokaci lokaci Amina Ma'aruf Nana tana faɗo mata a rai, sai kawai ta ce a ranta tunda dai yanzu kan tana hannun Hajiyan Jikas, sai kawai ta ji damuwar ta ragu akan kewar yarinyar da take ciki. Tana cikin hakan ne tana samun ƙauna da kulawa yadda ya kamata fiye da ma na babanta. Ta lura shi kanshi baya alakanta rayuwar ɗiyarsa da matarsa Laila, ko ma me dalili oho. To a ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, Ma'aruf Jikas a ofishinsa yake bayan tafiyar Dr. Amina da kwana 3. Mutanen da suke son ganinsa sun fi 100, ayyukan da ke gabansa waɗanda suke buƙatar ya sa musu hannu ya yi signing sun fi 50, amma menene, ya kasa koda ɗaya daga ciki, ya kasa attending koda na mutum ɗaya. Idan ya tuno in ya koma gida ba zai tarar da Dr. Amina da Amina ba, sai ya ji wani irin kunci da kaɗaici da damuwa sun taru sun lulluɓe shi, kamar shi kaɗai ya rage a duniyar subhana. Ya kasa aiwatar da komai wanda ya saba yi a rayuwarsa, hatta kiran waya damuwa yake jefa shi, don jira kawai yake ko Amina za ta turo masa saƙo ko kuma ta kira shi ta bashi amsa kan buƙatarsa na zamowarsu abokan rayuwar juna ta zamowa na har abada. Amma ina, har aka cinye kwana 3 babu text, babu wayar Dr. Amina. A ƙarshe ya gane mafitar ɗaya ce, ya bar komai, ya ajiye komai da ke gabansa, ya yi yaƙin mallaka wa zuciyarsa abin da take so da ƙauna. Wannan kawai shine dama. Wannan shine damarsa, abu ne mai daraja wato Aminatu, domin ya zauna lafiya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali sai tana tare da shi. Wata da watanni yana dannewa yana ɓoyewa abin da zuciyarsa ke ciki, amma yanzu ya gagara. An zo wani limit ne, wato geji, da ya fahimci cewar ci gaba da danne wannan babu abin da zai haifar masa a gare shi sai dai matsala kawai. Mafitar ita ce kawai mallakar Amina. Waɗancan falsafofin nan nasa na siffofin da yake ciki na son ransa, wato maganganun auren mace fiye da ɗaya, a yau ya sauke su ya ajiye gefe ɗaya. A gefe ɗayan ma bai bar su ba, ya cinna musu ashana ne suka ƙone ƙurmus. Dama bai taɓa rantsuwa akan hakan ba, ya faɗa ne dai kawai a matsayin ra'ayin kansa, da ya fahimci idan ya tsaya ta jin amsa daga bakin Amina zai shekara bai ji ba, soyayyar da ke zuciyarsa kuma za ta zautar da shi. Ya yadda ko Amina ba ta son shi to ba ta ƙinsa, tabbas ya amince zai aure ta ko da ba ta son shi, in dai har zai mallake ta a cikin gidansa. He believe zai samu soyayya a hankali, kai ko tana ƙinsa ma ya amince zai aure ta a hakan ɗin, in dai za ta dawo cikin gidan shi da rayuwarsu shi da Amina ya riƙa ganinta. Idan ta dawo to shi kenan. A wannan karo ba ƙasa za ta zauna ba, sama za ta zauna. Shine babban burin zuciyarsa a yanzu. Ya yanke shawara zai sauke rawanin gwamnan nan da ya naɗa, ya nemi ya shiga yaƙin neman soyayyar Amina da aurenta, in ya so sai dawo da rawani. Ya ɗauki wayar sai ya kira mataimakinsa Professor Yusuf Bugaje, ya ce duk ayyukan da yake na gabansa ya zo ya yi masa, ya ci gaba da handling na komai, zai yi hutu na kwanaki 3. Profesan ya amsa da girmamawa, komai ya dawo hannunsa saboda girmamawa da yake tsakaninsu. Iliya ne ya shigo gida ga dangadan da yammacin ranar da Amina ta yi kwanaki 3 da dawowa, da Goggo ta shiga makota yin barka. Ya ji daɗin samun Amina ita kaɗai tana suyan awara da ta tashi da marmarinta tun azahar take buƙatan ta ta fara aikinta. Bayan ta gama soyawa tana kwashewa, Iliya ya tsaya a ƙofar kicin. "Anti Amina, ina nawa ne? Raina ya biya wallahi." Ta ce, "Ɗauki mana ka ci, shugaban kicin ɗin gidan gwamna, kai ne da kwaɗayi? Ni ban taɓa jin haka ba." Ya ƙyalƙyale da dariya ya miƙa mata farar leda. "Ungo, ga guzurin gidan gwamnati nan na yo miki, domin na san kwana 2 kina kewar su." Ta galla masa harara. "Waye ce da kai ina cin abincin su? Wanda na saba ci shi nake dafawa da kaina." Ta karɓi ledan ne ta leƙa, shawarma ne fal da soyayyun kaji da samosa Da wani dunkulallen kek. Ita dai kawai kek ɗin ne bata ci ba, sai kawai ta ga tana cika baki, tana taunewa, tana haɗewa har da limshe idanu, kunninta har motsi suke. Iliya ya dinga mata dariya, yayi kyau, yayi ƙiba, yayi tsaf, farinsa na Fulani ya ƙara fitowa sosai. Har mamaki Amina take yanda Iliya ya murje cikin 'yan watanni kaɗan, ya waye sosai kamar ba shi ba. Ya ja kujera 'yar tsugunne ya zauna. Ke, muhimmiyar magana ne ta kawo ne gidan nan. Gidan Gwaggo ya kammala, an fara, an yi fenti, yanzu kuɗaɗen abubuwan da za a zuba kaɗai za ki tura ta akawun na. Ga takardar abubuwan da ake buƙata a cikin gidan, da kujeru da air condition da komai, kayan gado, labulaye, kuka, gas, carpet, kayan kicin da dai sauransu. Ga list ɗin nan da kuɗin a rubuce a kansa. Amina ne ta kalla ta gama dubawa, ta yadda da komai. Iliya ɗan baiwa ne, yana bata mamaki sosai. Ya san kaya masu kyau na zamani masu tsada, amma da kuma quality da nagarta, ban sha'awa da burgewa. Ta zaɓi kalolin da take buƙata, waɗanda take buƙata, wadda Goggoma tana gani su take buƙata a ranta. Ruwan madara ne da ruwan brown. Ta ce, an jima zan ma transfer idan na gama ciye-ciyen nan, yanzu yunwa nake ji. Motar kuma fa? Mota tana nan, tana rumfar adana motoci na gidan. Kamfanin da ake buƙata ne, kamfani na hayo inda aka yi wani komai na wani abokina ne a gidan gwamna. Gwamnan ma suka yi gini, gidan gwamna ma su suka yi ginin a cikin sati 2, yanzu har ya fara bushewa. Na fi so sai ta je can ne za ta same ta. Amma za mu yi ya za mu yi da Goggo kenan da komai nata daga gidan nan ba tare da ta sani ba? Sai dai kawai mu ɗauke ta mu kai ta can har ɗakin baccinta. Amina ta ɗan yi shiru domin tunani, ta ce mini za ta je Shira jibi, ‘yar kawun Biliya za ta je ta duba ta, kuma tun safe har dare. Don haka ka yi ƙoƙari daga yau zuwa gobe a saka komai a muhallinsa. Washe garin dawowarta da safe zan ce mata ta raka ni asibiti duba matar kwamishina Turaki ta haihu. Daga nan na san ba za ta ƙi ba. Astagfirullah, na shirya ƙarya. Iliya ya tuntsire da dariya. Akan abin alkhairi kika yi ƙarya ai, to Allah zai yafe miki. Ga ki gama ce ki turo mini. Ta ce, to shikenan, saura kai kuma Iliya, gidan nan ba wani abu za a yi da shi ba, na baka shi mallakin ka, halak malak ya zamo mallakin ka. In ya so ka rushe shi, kai duk abin da za ka yi na plan ɗinka, ya zama wani zamani. Ka nemi mata ka yi aure don Allah. Ni zan ɗauki nauyin ginin ɗin, ni dai buri na ka yi aure, Goggo za ta ji daɗin hakan tunda nawa dai babu rana. Iliya ne ya tsira mata ido, nan take tausayin ta ya kama shi, ƙwalla ya cika idanunsa. Dr. Amina, hidima ta bata yi yawa ba? Hidimar nawa, na tsaya da ƙafafuna, ki bari zan iya yin komai. Ina da kuɗi, tunda na fara aiki nake tarawa, ba ruwana da aikin ka Iliya. Burina in faranta wa wadda suka tsaya mini a rayuwata a lokacin da na rasa mahaifina ne. To Iliya, kai ne mutum na biyu bayan goggona da ka tsaya mini wa ilimina. Bani da abin da zan biya ka da shi, sai dai kawai in karamta ihsani. In Baba Talatu zan tura maka kuɗi, in ya so ita ma kai mata abin da take buƙata da su, ta tallafi ilimin marayunta. Haka in na Zulai, za ka raka ni Shira idan na ƙara hutawa, na ba su abin da ya rage a akawun ɗin. Ba na buƙatar komai a rayuwata, am okay. Mota kaɗai zan saya saboda zuwa aiki. Iliya ya kasa mata magana, daga ƙarshe kawai ya ta sa mata albarka tamkar wadda shi ya haife ta. Allah sarki. Muna cikin littafin Sanadin kenan, littafi na 12. To wannan takaitacce kenan a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba cikin labarin namu. Duk shawarwarin da suka yi da ita da Iliya, haka suka aiwatar da komai nasu ba tare da sanin Goggo ba. Ita dai Goggo ta buɗe ido ta ganta a wani dan ƙareren gida mai hawa ɗaya ne, flat house. Ga dalleliyar mota an rufe da tamfola, wai an ce na zuwa unguwa ne. Duk tarkacen da ke ciki komai nata ne, duk tarkacenta ta baiwa Inna Zulai ta zuba mata sabo, an karɓo mata mai aiki sun zamo biyu, an ƙaro komai. Ga Rabi nan inda suka ci gaba da yin sana'ar ta Goggo, ita kanta nata umarni ne kawai da taimakawa a halin yanzu. Ga samari guda uku da suke kula da baro da suke aiki tare da Ile, tuntuni sun tsaya a madadinsa. Goggo ba ta da bakin gardama saboda Amina ta gama mata komai, ta cika mata burinta na kyautata rayuwar goggonta a shekarun girmanta, kamar yadda ta shanye shekarun ƙuruciyarta cikin wahala da aikin ƙarfi da aikin wahala wajen gina rayuwarta da inganta future ɗinta. Hajiya Hauwa'u ta yi kuka sosai saboda farin cikin haihuwar ‘ya irin Amina, ɗaya tamkar da goma, mace ɗaya kamar maza.
Ta sanya mata albarka kamar harshenta zai bushe. Ta ce da Amina, burina ɗaya ne a halin yanzu a rayuwata, Allah ya nuna min mijinki kamin ya ɗauki raina saboda kyautayinki ga iyaye. Amina, ba abin da zan iya cewa yanzu, ni dai ba wani abu ko a yaushe. Allah ba zai bar ki haka ba. In zai baki miji na gari wadda kowa zai daga ido ya kalla, wadda zai riƙe ki da maraicin ki amana ko da bayan raina. Wai goggo, me yasa kike kira ma kanki mutuwa ne? Tsufa fa kika yi. An ce life begin at 40 ko? Insha Allah sai kin ɗauki jikokina, ba ma 'ya'yana ba kaɗai. Gwaggona, ki daina cewa bayan ranki, zuciyata tana mugun karya idan na ji haka. Gwaggo ta ce, na bari Amina, Allah ya ci gaba da raya mu tare, rayuwa mai tsayi da albarka. Yanzu kan mahaifinki ya masa rahama, ya bashi aljanna albarkar faranta min da kike. Amina ta yi dariya ta ce, amin amin gwaggona. Gwaggo ta ɗan yi jim tana tunani kafin ta tsare Amina da ido ta ce, ina kike samun waɗannan maƙudan kuɗi haka ne? Wannan ya fi ƙarfin albashinki ko ninki 10 ne, musamman ma ginin gidan nan da motar nan. A wannan lokaci Amina ne ta yanke shawarar yau Goggo gaskiyar bayanin komai, har wayan da suka yi da Dr. Turaki. Ta ci gaba da cewa, Dr. Turaki ya taɓa gaya mini cewa dama ya yi alkawari duk likitan da Amina ta warke a hannunta, to a sanadinsa zai ba shi tukuici wadda shi kanshi bai sani ba. Kuma ya ce a hakan ma wai ya rage ne saboda kar ki yi tunanin wani abu. Kwamishinan ya ba shi shawara kasancewa ta matsayina mace kuma buƙatuna da kuɗi kaɗan ne. Na nemi shi Turakin a kan mu raba kuɗin, ya ce sam, kuma in daina damuwa. A cewarsa a wurin Jikas wannan ba kamar an fidda allura ne daga kogi. Sama da haka ma yana so ya baiwa wadda ya masa wannan aikin ɗin. Gwaggo ta yi murmushi tana kallon Amina tana ta bayani, tana mamakin wauta irin nata wata rana. Kiri-kiri ga alamomi masu yawa da yake nunawa Turaki yana sunsunawa abokinsa takalmi ne, amma bata gane komai ba. Komai ya gaya mata sai kawai ta hau kai ta yadda. Wannan kulawar da yake bata ba wai na ubangida da yaronsa ba ne kawai, shi ɗin dai ba shi da tabbas ne akan hakan daga gare shi, shi yasa ma bai yi hakan ba. Sai kawai ta tsinci abubuwan da ke gaskata mata tunaninta daga kalaman da Amina ke yi akan shi kullum. Kwashe rabin tattabaru da ta yi, akan wani dalili yake buƙatar rabin tattabaru? Ina tattabarun suke? Idan su yake so ya je kasuwa ya saya mana. Ina ina ina, ai wannan ba haka ba ne, gadonta ne. Jikinta ya bata tabbas akwai abin da yake son yayi wa Amina da tattabarun nan domin ta amfana ne, amma shi me zai yi da su? Ko kuma yana so ne ya bullo da wani alaƙa kyakkyawa tsakanin su lokacin dai kawai shine dalilin nasa na cewa lallai ta bashi abin da ta fi so a rayuwarta. Ta nisa a hankali ta dubi Amina. Na yarda da ke Amina. Amina ta ji daɗin furucin Goggo domin ba ta so ta mata wani mummunar fahimta. Wani abu ne da ta binne a zuciyarsu ita da Jikas ɗin tun da ta ɓangaren ta hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta dubi hujjojinta masu ƙarfi da ta faɗa a baya, ta haɗa da nashi ɓangaren ɗin, wataƙila ma ya manta da ita ya bar maganan, ganin har kwanakinta 10 kenan yanzu a gida, babu wayarsa, babu text, babu ɗan aike. Damuwan da ta shiga tunani kenan ba kaɗan kaɗan ba. Hakan ta kasance yana kassara mata rayuwa, yana sagar mata da gwiwa. Ji ta yi kamar an bubbuge mata gaɓoɓin jikinta da murfin kwano, amma hakan baya hana ta jarumtaka na ɗaukar kwangiri ta fatattaki damuwar da take ciki na tunanin da ke bin gaɓoɓinta, inda ta ci gaba da harkokinta. Sati 2 kenan da gama aikin Amina a gidan gwamnati, ba Ma'aruf, babu wayarsa, babu ko ɗan aike. Ya rage saura sati 2 ta koma bakin aikinta a asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa. Duk da dai tana ta fafutukar tunanin damuwa da rashin jin nasa ne mai ya ja mata, wani lokaci zuciyarta tana ingiza ta akan ta kira shi ko da a waya ta ji lafiyar shi. So baya ƙarya, tabbas so ba ƙarya ba ne. Gashi dai ya faru da Amina, kuma ba abu ne da yake wanzuwa a lokaci ɗaya ba. Duk sanda mutum ya so, ba wai sai ka so ba ne, ba ruwan so da haka. Abu ne da ke faruwa a duk sanda ya so a karan kansa yake gudanar da tunani ya sarrafa gangar jiki. To hakan sai ta faru ga Amina da injiniya Ma'aruf Jikas. Juriya da fin ƙarfin zuciya ne su suka hana Amina kiran Ma'aruf, amma ba wai zuciyarta ba. Ma'aruf Jikas shi ɗin ne dai ina yake? To a can ɓangaren shi kuma a cikin kwanakin nan da ya cikin takunkumi ne na abokin nan nasa kuma amininsa kuma kwamishinansa consultant Dr. Usman Turaki, wadda ya gindaya masa ya haramta masa tuntuɓar Amina ko kuma zuwa inda take koyi mata aiki har na tsawon sati 2. Ya je masa da buƙatar sa ne inda ya shige masa gaba su dimfari neman auren ɗalibarsa, inda ya gane cewa shayi ruwa ne, ba zai iya rayuwa cikin sukuni in ba tare da aure.
Auren Amina ba, in dai bata dawo hannunsa ba. Hakan ne kaɗai zai sa ya ji shi ya zama cikakke, complete, kamar sanda Aisha take raye. Amma a halin yanzu he is totally incomplete. Turaki ne ya dariya, ya ɓoye farin cikinsa a fili, inda ya gane lallai kam ba zai bar hakan ya faru ba. Ya yadda komai lokaci ne, in ka ga abin da ya zo, ba abin da baya canzawa a rayuwar ɗan adam. Haka take rayuwa kenan da ta zo musu da wani irin yanayi da yake da tabbaci ga ɗan adam, in ji Dr. Usman Turaki kenan. Yau dai ga lokaci ya canza. Ma'aruf Jikas, wadda shi ya riga ya tabbata wata rana za a yi haka, wata rana irin wannan za ta wanzu. Amina ba mace ce da za a zauna da ita na lokaci kalilan a rabu da ita ba, ba tare da an dawo da ita zama na har abada ba, ba don kyawunta kaɗai ba, a'a, saboda halayya da ɗabi'unta waɗanda su ya auna ya ga duk irin abin da Ma'aruf ke buƙata, ita kaɗai ce ta dace da mutum na gari mai kyakkyawar zuciya irinsa a daidai lokacin nan. Kuma a cikin wannan mata da ya sani a faɗin duniya, kasancewar shi likita fitacce ne wadda ya alaƙa da mata kala-kala wajen karatu, wajen koyarwa, wajen aiki, wajen abubuwa da dama da dai sauransu. Ga abin da ya ce da ubangidan nasa lokacin da ya zo da shi. Dole dai da buƙatar nan nasa akan shige masa gaba na auren Turaki ne bai masa shigenci kamar yadda ya saba ba, domin yanzu ko dan yana ubangidansa ne oho, saɓanin da kafin ya hau kujerar gwamna lokacin da suke abota tun makaranta, ba irin shaƙiyancin da baya masa, har ma yake ce masa shi ba namiji ba ne saboda yadda yake nuna halin ko in kula ga mata, ga kuma cewa ba zai auri mata biyu ba. Ya tuno da yadda suka yi da Ma'aruf a baya, ya gimtsa dariyar shi, amma in shi kaɗai ne zai yi dariyar shi a bar shi har ya more. Zan taimaka maka, zan shige maka gaba bisa sharaɗi da zan gindaya maka. Sharaɗin kuwa ba za ka ƙara tunkaran Amina ko ta waya ko ta ido da ido ko ta aike ba sai bayan kwana 14. Ma'aruf ya zaro ido ya tambaye shi me dalilin hakan. Kai kamar baka tausayi na, Turaki. Sati 2, yau kwana 3 fa, ka dubi yadda na koma. Ina ga batun sati 2 kuma? To amma ban san menene ra'ayinka kuma me a zuciyarka ba, me hikimar ka na yin haka ba. Na san dai your brain is sharp fiye da nawa koda a makaranta ma. Hakan ya kamata ka tambaye ni. Ma'aruf ya dube shi da idanunsa a risine, yana nan son ƙarin bayani, ya murmushi. Na tabbata tana son ka, ya maulaya. Babban alamun so su ne alamun jin kunya da nauyi. Nauyinka da Amina take yi yayi yawa da take ji. Zaka iya haɗa yadda take mu'amala da ni da yadda take da kai. Kwata-kwata ta daina tunanin wani, ka daina tunanin wani zai riga mu, sai dai in a riga mu a fatar baki, amma mun riga a zuciya. Hikima ta anan shine a sati 2n nan da za ta huta, to daga nan ne za ta fahimci cewa za ta shiga kewarka da damuwa na rashin ka. Za ta yi kyakkyawan tunani ba na hanzari ba, za ta tantance wa zuciyarta aya da tsakuwa, za ta tantance son ka take ko ba son ka take ba. Idan muka yi hakan, amshuwa idan mun je za ta amshi buƙatar mu ba tare da jan rai ba, domin soyayyar da ke zuciyarta a lokacin ya ɗauki zafi, ya fara ƙona ta. Sai dai ina mai tabbatar maka da cewa ba za ta taɓa iya faɗa wa mahaifiyarta halin da take ciki ba saboda kawaici da alkunya da kara irin nata. A sati 2n nan za mu je. Bayan sati 2n nan za ka san yadda za a yi ku haɗu daga kai sai ita, ka kawar da komai, ka fata ka waya mata damuwanka, ka ji amsar ta, ku tattauna, ku aminta da juna. Daga nan sai mu shiga neman aure da ƙarfin mu. Dole ne, babu yadda zai ya amince da shawarar Turaki, amma fa ba dan zai iya kaiwa sati 2n nan ba. Sati 2n nan gani yake kamar shekara 14 ne. Daren cikansu sun kasance masu matuƙar tsayi a gare su, a gare shi. Sai kuma gashi ya ƙirƙiro wa kansa yin tafiye-tafiye ƙauyuka domin duba project, domin rage tsawon kwanakin nan a idanunsa har zuwa sati 2 su cika. To alhamdulillah, duka duka anan na kawo ƙarshen littafi na 12. Sai mu haɗu a littafi na gaba wadda shi ma tare suke domin jin labarin. Ku huta lafiya.